Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ban Dace da Shi Ba, mallakar Asha Angel. Kafin ta ankara ya haura saman gadon ya janye bargo da ya rufa mata, ta fara mutsu-mutsu. Da dabara da salon soyayya ya samu ta yi lamo, sai da ya fara mai gaba ɗaya sannan ya gane barna gabas take. Tana kuka tana ture shi, amma ko da gizo bai yi ba. Yana sarrafa ta yana sambatu, ihu da magiya da take mishi bai sani ba. A wannan rana ta sha wahala, ƙarfin da yake tare mata faɗa da shi idan ta yi tsokana a ranar ya yi amfani da shi akan ta ya kwashi daɗi. Ta yi kuka har ta gode wa Allah, sai da komai ya lafa sannan ya lura da barnar da ya yi. Baccin wahala ne ya yi awon gaba da ita bayan da ya gasa ta da ruwan zafi, yana rarrashin ta yana saka mata albarka. Ya tayar da ita sallar asuba, ta kasa tafiya, tana yarfe hannuwa tana hawaye. Ta kasa haɗa idanu da shi saboda kunya. Ya rungume ta yana mata raɗa a kunne shi, masoyiyata duk a cikin so ne. Ta ture shi tana magana da muryarta wacce ba ta fita sosai, ta ce muguntar ita ce so, babu roƙon da ban yi maka ba amma kai banza da ni. Ya ware idanu ya ce na faɗa miki ban ji ba shi yasa, da na ji da na daina. Ta tura baki ta ce dama ya za a yi ka ji kana can kana ko me. Ta tuna ta shiru. Ya saka dariya yana janyo ta jikinsa ya ƙarasa mata ina can ina jin daɗi na. Ta shige a jikinsa tana dukan ƙirjinsa ta ce babu ruwana. Adil ya ware hannuwa yana dariya, ni ma babu ruwana, kin fara magana ne ya ƙarasa miki. Na gode sosai Maimun da farin cikin da kika sa ni, Allah ya miki albarka. Ta yi shiru da tsokana ya ce baki ce amin ba. Ta rufe idanunta ta ce babu ruwana. Ya sama da ita zuwa ban ɗaki suka yi alwala, ya ja su sallah suka koma bacci, kasancewa bacci ne sosai a idanunsu. A hankali ta buɗe idanunta ta sauke su a kansa, ya sumbaci kumatunta da murmushi akan fuskar sa ya ce good morning wife, da fatan kin tashi lafiya. Ta mayar da idanunta ta rufe saboda kunyarsa da ta kama ta. Ta ce ina kwana? Ya ce lafiya lau. Hajiyar mu ta ce za ta saka a kawo mana breakfast, na ce ta bari zan girka da kaina. Me kike son ci? Ta ware hannuwa ta ce dukkanin abin da ka girka. Yayi sama da ita zuwa ban ɗaki da kanshi yayi mata wanka, rabi wanka rabi romance. Guntun boxer ne kawai a jikinsa, ya saka mata guntuwar riga ya tattara gashinta ya mashi gammo. Daukar ta yayi kamar baby ya sauka ƙasa zuwa kicin ya ajiye ta akan kujera. Ya shirya musu breakfast, tana zaune tana kallo. Lokaci zuwa lokaci yana rungume a basa, ya sumbaci fuskar ta yana mai saka mata albarka akan farin cikin da ta saka shi a ciki. Ya dafa musu tea da soyayyen kwai, da kanshi ya ciyar da ita sannan ya ciyar da kansa. Miƙewa ya wuce mu zagaya ki ga gidanmu. Ta marairaice fuska domin ciwon da kafafunta da ƙasanta yake mata ba za ta iya wannan tafiyar ba. Kamar za ta yi kuka ta ce kafa ta ciwo. Ya zara takalma da ke a kafarsa ya ɗaura kafarta akan kafarsa, ya zagaya da hannuwanta a jikinsa yana tafiya a hankali yana rungume da ita. Ya zagaya da ita ya nuna mata gidan ya ce kyautar ki tana a parking space, motar da kika fi so. Ta ware idanu wow amma na gode. Ya ce ni ne da godiya, kin sani a matuƙar farin ciki a jiya. Ta yi ƙasa da kanta tana wasa da hannuwanta. Mota sabuwa ƙirar Mercedes kalar ruwan toka tana sheƙi tana ɗaukar idanu. Ashe lefe akwata 24 suka yi suka kai rabi, ya ajiye mata sauran a ɗakinsa. Wata ƙofa ya buɗe suka bayyana a wani ɗaki ya ce wannan shine master room. Ta ware idanu jin abin da ya ce ta ce me? Ya lakuci hancinta ya ce idan muka yi a aikace za ki fi ganewa. Ta tura kanta a ƙirjinsa ta ce babu ruwana. Tudu ta ji abin ya yana zungurarta, ta sake shi da sauri ta rikice. Muryarta tana rawa ta ce babu ruwana, domin ta tsorata sosai da azaba da ta ji a jiya. Ya tura kanshi a gefen wuyanta ya ce da ruwanki mana, kin tado min sha'awa. Sai dai ji ta yayi sama da ita. Bai sauke ta a ko ina ba sai akan gado ya bi ta idan ne tare da janyo blanket ya rufe su. Duk da bata ji zafi kamar farko ba amma wannan karan shi ma akwai zafi. Tana dukan ƙirjinsa tana kuka yana rarrashinta. Gara da aka yi kaɗan aka kai mata, sauran aka raba biyu, na danginta aka ajiye a gidansu, aka kai na danginsa a gidansu. Kayan abinci dama gidansa aka wuce da su, kasancewar bayan sallah da kwana 2 za mu wuce Los Angeles inda anan ne zai fara karatunsa. Ta buɗe idanunta a hankali tare da sauke su akan shi, ta mayar da su ta rufe. Ta sumbaci bakinsa ta ce ina kwana? Ya ce lafiya lau, kin tashi lafiya? Ta shiru tana turo baki, ya gane kwanan zance ya ce a yi min afuwa. Tana dukan ƙirjin shi tana kukan shagwaba ta ce kullum sai ka ce ba za ka saki ba kuma sai ka yi. Baki ɗaya jikina ciwo yake min. Ya ɗan kalle ta ya ce me? Ta turo baki ta ce ka fi kowa sani. Adil ya turo baki kamar yadda ta yi sannan ya ce yanzu zan wanke laifina. Da kanshi ya saka swimming trunks shi ma ya saka, ya ɗauke ta zuwa swimming pool da ke ta baya. Ya wurga ta cikin ruwan yana nutso da ita yana danna ta ciki yana mata salanta da sha'awa. Tun tana mutsu-mutsu tana ture shi har ta biya mishi tana taya shi suna dariya. Adil ya nuna mata so, ya koyar da ita yadda za ta so shi kuma ta so shi. Kullum a cikin farin ciki suke, yana da sanyi a kanta, yana da barkwanci, Hankalinta a kwance, ta yi kiba, ta yi bulbul. Adil ya kasance zaɓi mafi soyuwa a gare ta. Ranar sallah a tare suka je sallar Idi, sun yi hotuna sosai. Cousin ɗinsa suka zo suka taya ta soye-soye kasancewar ta yi musu layya raguna biyu manya. Washe gari hawan sallah suka je gidan su Adil, daga nan ya wuce da ita gidansu. Ta gaida Abbi, ta wuce ɓangaren Hajiya Kaka, yayin da shi kuma ya je gaida Ammi. Duk da abubuwan da take yi, amma har a lokacin bai cire rai a kanta ba. Abin da bai sani ba shine Ammi ta yi nisa, ba ta jin kira. Washe gari suka wuce Abuja, suka hau jirgi zuwa Los Angeles. Sun zauna a ɗaya daga cikin gidajen mahaifinsa da ke a ƙasar. Rayuwa ce wacce take cike da farin ciki, so da ƙauna, ya mantar da ita dukkanin damuwa da ke bibiyarta a rayuwa. Kullum tana a cikin farin ciki na soyayya da yake nuna mata, tana nishaɗi wa barkwancinsa. Har gobe son shi ne kaɗai a cikin zuciyarta. Ya je makaranta, kafin dawowarsa ta gama girki, ta jera a dining table, ta shiga wanka, ta ƙure gayu cikin guntuwar riga. Ta yi fakin gashinta a baya, ta yi wanka da turaruka da Anta Hauwa ta haɗa mata a falo suka ci karo. Yana lumshe idanu yana buɗewa alamar gajiya. Farar riga ce a jikinsa da wando, ya ɗaura bakar jacket wacce ta yi mishi matuƙar kyau. Ya ware hannuwa, ta ruga da gudu ta faɗa a jikinsa, ta rungume shi, ya rungume ta. Ya lumshe idanu yana shakar kamshinta mai rikita mishi lissafi. "Kin yi kyau matata, na yi kewarki, yau na sha wahala a school, kaina kamar zai balle saboda ciwo." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ayya, me kake son na yi maka?" Ya ce, "Tausa." Ta ce, "An gama, idan ka shirya biya na." Ya ware idanu, "Da me zan biya?" Ta yi jim ta ce, "Idan na gama zan faɗa maka." Ya ɗan kalle ta ya ce, "Cinikin biri a sama kenan." Ta turo baki ta ce, "Eh." Ta kama hannunsa, "Mu je in yi maka wanka." Ya dafe cikinsa yana ɓata fuska ya ce, "Yunwa." Ta ce, "Wanka shine farko." Tun kafin ya yi mata wayo ta ji hannunsa suka wuce sama. Ta haɗa ruwan wanka da kanta take cire mishi kaya, yana shafa ta, tana buge mishi hannu yana dariya. Ta ce, "Hannunka ba zai iya zama hakan nan ba ko?" Yayi dariya, "Kin yi kyau ne shi yasa." Ta cire mishi riga, ya nuna mata wando da ke a jikinsa, ta ɗage mishi gira ɗaya tana turo baki ta sumbaci labbansa. Ya lumshe idanu ya buɗe, ya zara wandonsa, tura ta yayi ya haɗa ta da bango, ya tura fuskarsa kusa da fuskarta har tana jiyo saukar numfashinsa. Ta lumshe idanu tare da sakar mishi bakinta yayi yadda yake so. Ji ta yi ya sakar mata ruwan showa, ta buɗe idanu ta ce, "Seriously?" Ya ce, "Kuma bani buguwa." Yana dariya ya ce, "Idan sumbatu ne zan yi miki wanka." Ya shiriri ce yana murza ta son ran shi, babu abin da yake tashi sai nishin su. A tare suka sako ƙasa, yana mata magana suna dariya. Ta ja mishi kujera ya zauna, ya janyo ta ta faɗa akan cinyarsa, da kanta ta ciyar da shi, yana yaba abincin tana mishi dariya. Dat santi yake yi za ta saka mishi wargi. Ya taɓa gefen wuyansa yana mai taɓa fuskar alamar wajen baya mishi daɗi. Ta ce, "Sorry, bari na yi maka tausa zai yi sauƙi." Ta koma bayansa tana danna kafaɗarsa zuwa gefen wuya tana faɗin tana mishi tausa. Ya limshe idanu ya faɗa akan gado, ta haye a saman bayan shi tana mishi tausa, yana limshe idanu tare da sakin ƙaramin ihu da neman magana. Ta tura hannunta a cikin wandonsa, ya riƙe hannun, wannan hannun yana taɓa inda ba a taɓawa. Dariya ya bata ta ce, "Ina ne ba a taɓawa?" Adil ya murgino ya ce, "Kina so na nuna miki?" Yana yawo a hannunta a wandonsa tana dariya. Ya murginar da ita ya haye samanta yana nuna mata salon soyayya mai tsayawa a rai. Bayan komai ya lafa, bacci ya awon gaba da su. Da daddare yana zaune a gefen gado yana duba note yana limshe idanu, tana lura da yadda yake hamma. Barci da gajiya ne suke damunsa. Ta rungume shi ta baya tana sumbartar wuyansa. Ya kama hannunta yana murzawa a hankali kamar mai raɗa. Ta ce, "Ina son ka." Ya ce, "Ni ma ina matuƙar son ki." Tun yana buɗe idanunsa har bacci ya ci ƙarfinsa. Bacci ya awon gaba da shi. A hankali take tafiya kada ta tayar da shi. Ta ɗauke laptop da note ɗinsa ta gyara mishi kwanciya, ta koma falo ta duba sauran shafukan da suka rage mishi. Ta yi mishi summary na abubuwa masu muhimmanci a ciki, ta koma ta kwanta. Babu jimawa bacci ita ma ya awon gaba da ita. A hankali ya buɗe idanunsa ya yi firgigije yana mai zaro idanu, tuna bai karasa karatu ba. Ya lura da takardar da take ajiye, ya ɗauka ya ga summary da ta yi mishi na sauran wajen da bai karanta ba. Ya sumbace ta ya ce, "Shi yasa nake ƙara son ki, Maimun." Cikin bacci ta yi murmushi tana mai shigewa jikinsa. Ya dabara ya raba ta da jikinsa ya shiga wanka. Bayan ya wuce makaranta ta gyara gidan ta koma bacci har ta makara bata ɗaura girki ba. Ta zaro idanu tana duba agogo. Ta dafe kai da goshi tana na makara. Ta duro daga saman gado ta shiga wanka, ta shirya cikin riga da wando waɗanda suka kama ta halittar jikinta ta fito. Ta yi kyau mai tada hankalin maza. Ta yi fakin gashinta a baya ta saka mishi ribbon. Da mamaki take kallon kuloli da ke jere a dining table, ta hango shi kwance akan kujera yana bacci. Ta tsira mishi idanu tana kallon shi yana ƙara mata kyau. Ta sunkuya ta ɗaura hannu akan gashin girarsa tana shafawa, ta gangara zuwa dogon hancinsa tana shafa labbansa yana musu laushi. Ta yi murmushi ta ce, "Kyakkyawa na." Adil ya carab da hannunsa ya buɗe idanu ya ɗora su akan ta ya ce, "Waye kyakkyawa?" Ta yi mishi far da idanu ta ce, "Mijina." Ya tura yatsanta a bakinsa ya ciza kaɗan. Ta turo baki ya janyo ta zuwa jikinsa. "Yaushe ka dawo?" Da tambaya. Ya ce, "Ɗazu na shigo kina bacci har na yi girki." Ya yi sama da ni zuwa dining table da kanshi ya ciyar da ita. Ganin bai ci ba ta ce, "Kaifa?" Ya ce, "Na ci amma zan ƙara idan na gama da ke. Na fi yunwarki akan yunwar abinci." Ya ɗora ta akan kafaɗa ya wuce sama zuwa master room. Da daddare suna kallo ta ture laptop ɗin ta ce, "Bai yi kyau ba." Adil ya ce, "Okay, wani kike son in mayar in ƙarasa wannan daga baya?" Ta girgiza kai, "Babu wanda nake.
Nake so. Ke ɗan kalle ta ya ce akwai. Da mamaki ta ce wanne? Ya ce rawar mijina. Miƙewa yayi ya kunna waƙar soyayya wacce yaren Turkiya, yana taka rawa tana dariya tana mishi bidiyo. Ya ware hannuwa ta shige jikinsa, ina son ka. Ya ce ina matuƙar son ki, me zan samu? Ta yi mishi raɗa, ya ware idanu yana kallon ta, ta gyaɗa kai, a tare suka yi dariya. Bata sani ba ashe waɗannan ranakun farin ciki sun kusa yankewa. Ta koma gidan jiya a cikin damuwa, kunci da kaɗaici. Hutun ƙarshen mako suka je Paris, ta ji daɗin wannan tafiya. Sun yi yawo wajaje da yawa, ta ga garin. Adil yana matuƙar santa. So ne wanda baya gushewa, so ne wanda zaka ji baka buƙatar ƙarin wani abu domin ana son ka ne a yadda kake. Tana tsaye a balkoni na hotel da suka sauka. Takunsa ta jiyo daga bayanta, ta juya ta sakar mishi murmushi. Shi ma ya marmarta da martanin murmushin. Ya zaro ƙaramin akwati na zobe daga aljihun wandonsa, ya buɗe, sarƙa mai kyau ta bayyana ya saka mata. Ta sumbaci bakinsa ta ce na gode. Ya haɗa ta da bango ya sakar mata nauyinsa yana mata wani salon kiss mai tsayawa a rai. Suna a taxi a hanyar su ta zuwa airport ya samu kira daga Najeriya. Hajiya Kaka ya sanar da ita. Ta amsa tana sauraron abin da Hajiya Kaka take cewa. Daga ɗaya ɓangaren bata san lokacin da ta saki wayar ba, damuwa ta bayyana akan fuskarta. Adil ya ruɗe yana tambayar ta abin da ya faru. Ta fashe da kuka. Abbi ne ya faɗi. Hajiya Kaka ta ce yana tafiya sai dai gani suka yi ya faɗi. Yana asibiti. Adil, ka bar ni in je Najeriya in ga Abbi, kada ya mutu ya bar ni. Ya rungume ta yana rarrashin ta har ya samu ta yi shiru. Ya ce ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai same shi insha Allah. Sai wuce daga nan karatun kafa. Ki manta da karatuna, baya da muhimmanci, kin fiye min komai a rayuwa. Ka tabbata babu damuwa. Mai mutum da nace miki babu damuwa to babu damuwa. Daga Paris suka hau jirgi zuwa Najeriya, suka sauka Abuja. Daga Abuja suka ƙara hawa wani jirgin zuwa Katsina. Da gudu ta shiga ward ɗin da aka kwantar da Abi. Ta kama hannunsa ta fashe da kuka. Abi, kada ka yi min haka, kai ne kaɗai nake da shi. Please kada ka tafi ka bar ni. Tana kuka tana roƙonsa akan kada ya tafi ya barta. Dad idan ya mutu ba ta san inda za ta saka rayuwarta ba, shine kaɗai take da shi. Abi ya share mata hawaye, ki daina kuka, babu abin da ya same ni, stress ne kawai. Yaushe kika zo? Ina mijinki? Tace tare muke. Adil da ke a tsaye gefe ya karasa inda Abi zai gan shi. Abi, ina kwana, ya jiki? Da sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi. Ya min ya karatu? Alhamdulillah, da fatan komai lafiya. Lafiya lau. Suka gaisa da anti Usman da Umar da fara'a wanda ta san har da ganin idanun Abi. Ammi ta shigo, Maimun ta kalle ta, gaban ta yanki ya faɗi. Ta kama hannunsa ta riƙe gam yayin da baki ɗaya jikinta yake rawa. Ammi ta zauna akan kujerar da ke a kusa da gadon. Ammi, ina wuni? Adil ya gaishe da ita, ta yi murmushi wanda iyakarsa akan fuskarta, amma a zuciyarta ji take kamar ta kashe shi. Shine wanda ya rushe mata burinta akan Maimun. Mutanen Los Angeles, saukar yaushe? Saukar mu kenan. Ya karatu? Alhamdulillah. Ya iyalinka? Tare miki. Ya mai jiki? Da sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi, amin. Maimun ta yi murmushin takaici. Fara'ar da Ammi take mishi da amsar da take bashi ta sani na ganin idanun Abi ne. Otherwise ko kallon banza bai ishe ta ba. Adil ya kalle ta yana mata alama da akan ta gaida Ammi. Ta yi kamar bata gani ba, ta kawar da kai. Ne excusing kansa domin amsa waya. Gani ta yi Ammi ta miƙe ta nufo inda take, sai da gaban ta ya yanke ya faɗi. Daidai kunnenta ta ce mu yi magana a hawa na sama. Maimun ta yi jim kamar ba za ta je ba, sai kuma ta bi bayanta ta hau elevator zuwa hawa na sama. Ami tana tsaye tana kallon ƙasan ginin. Maimun ta tsaya a gefenta kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma ta ce ki yi wa mijinki magana ya daina wahalar da kansa, babu abin da zai iya gyarawa a tsakanina da ke. Ɗa namiji na haifa Mujahid kuma ya mutu. Keɗiyar kishiya ce wacce ta taso a Turkiya. Hajiya Maryam da Maimun ba su da alaka ko ta kusa ko ta nesa. Maganar ta ta ƙarshe ta yi Maimun ciwo matuƙa. Hawaye suka zubo mata, ta ce ban gane ba, kin ɗauki ciki na na tsawon watanni 9, sannan kika haife ni, kika shayar da ni, kika raine ni har na shiga sakandare, amma ki ce ba mu da alaka. Har yanzu mamaki kike bani, kina mamakin yadda kike iya watsar da gudan jininki saboda abin duniya. Ammi, ba a taɓa sauya tuwo suna ba, a dan dole ni Maimun jininki ce, ba za ki taɓa goge DNA ɗinki da ke a jikina ba. Ammi ta ce na yi fatan hakan mai yiwuwa ne, da tuni na goge DNA ɗina da ke tattare da ke ta yadda ko da gwaji aka yi za a samu ba mu da dangantaka. Ki faɗa mijinki gaskiya, gwara ya daina wahalar da kanshi. Maimun ta fashe da kuka tana ji zuciyarta tana mata ciwo. Ammi, har abin ya kai haka? Tun da kika haife ni baki taɓa nuna min so ko kulawa ba, me dalilin ki? Ta ƙarasa magana da ƙarfi tana mai ƙara sautin kukanta. Ammi kanta tsaye ta ce saboda namiji nake so na haifa, ke kuma mace ce, ba ni da buƙatar ki a rayuwata. Namiji na haifa Mujahid, ke kuma mace ce Maimun, don haka ba mu da alaka. Fatan haihuwar namiji ba shi yake sakawa ka haifi namiji ba. Kin faɗa na ji dat namiji kike son haihuwa ba mace ba, ni kuma mace ce, don haka baki buƙata ta a rayuwarki. Baki taɓa ɗauka ta a mutum ba, kina min kallon tsana ne wanda zaki yi amfani da shi domin cika burinki na samun gadon tarin dukiyar Abi. Kika lalata rayuwata saboda son zuciya da son duniya. Kika yi min taban da bazan taɓa mantawa da shi ba, duk saboda kuɗi. Shin idan kin mutu tare da kuɗin ne za a binne ki? Ta ƙarasa maganar da ƙarfi har muryarta ya fara dashashewa saboda kuka. Ammi ta ce na auri mahaifinki ne domin kuɗinsa, kuma ɗa namiji nake son haihuwa ba mace ba. Da na san mace zan haifa da na barar da cikinki, na zubar da cikin, na yi flushing. Haka nan ban ɓata lokaci na da lafiyata a banza ba. Na yi haihuwa mara amfani, haihuwar asara da Haihuwarki Maimun, gwara barin ki na sallama ki wa duniya. Ba mu da dangantaka, naƙudar ki asara ce, rainon ki ɓata lokaci, shayar da ke asara ce. Na yi nadamar haihuwarki da na yi, ki faɗa wa mijinki ya fita daga hanyata, kada ya ƙara gani na ya gaida ni, kada ya ƙara gani na ya nuna ya sani, domin duk iya jajircewar da zan yi ba zan sauko ba. Yadda kika ganni na fuska kika yi kamar ba ki ganni ba, shi ma idan ya ganni yayi kamar yadda kika yi. Maimun kuka take har da sheƙa, komai yana dawo mata saboda kamar a lokacin yake faruwa. Ina son in tambaye ki, idan za a maido hannun agogo baya zaki haife ni ko kuma barar da ciki na zaki? Ammi ta ce da gudu zan yi barinsa na rage wa kaina wahala na wani wata mafitar da zan ci kuɗin mahaifinki. Maimun ji ta yi jiri yana kwasarta, ta durƙusa tana mai ci gaba da kuka ta ce shin idan aka baki dama ki goge ƙwayoyin halittar da ke a jikina me zaki? Ammi ta ce da gudu zan je in yi. Maimun ta dafe kanta da ke sara mata kamar zai balle. Ammi ta tsallake ta ta wuce ta barta a durƙushe tana dafe da kanta. Sai da Mamsi ta yi kuka mai isarta ta wanke fuskarta sannan ta koma ta samu ana shirye-shiryen sallamarsa, suka bi shi har gida sannan suka wuce gidansu. Adil yana lura da yanayinta tun yana shiru har tambaya ta girgiza kai, babu komai kawai ina buƙatar kasancewa ni kaɗai ne. Ta shige ɗaki ta banko ƙofa tare da danna lock ta silale ƙasa tare da fashewa da kuka. Bayan maganganun da Ammi ta faɗa mata rayuwarta ba za ta sake komawa daidai ba. Adil ba ya da laifi amma dole za ta tafi domin rayuwa ba za ta taɓa komawa daidai ba. Wannan maganganun za su ci gaba da damunta a zuciya har zuwa ƙarshen rayuwarta. Ban dace da shi ba, ya cancanci fiye da ni. Zama da shi cutarwa ne, ina cutar da shi, ina durƙusar mishi da rayuwa. Idan ta tuna maganganun Ammi damuwa take tarar mata sai dai ta ji ta fasa ihu. Ya ɗauke ta kwana biyu tana tunanin yadda za ta gudu. Adil ya same ta da magana komawarsa Los Angeles. Gobe za mu wuce Los Angeles, in ji umarnin Abi. Maimun ta ce babu inda zan je, ina a nan, ka sauwaƙe min, ka sake ni ka koma kai ɗaya. Adil ya ware idanu yana kallon ta, fuskar shi ɗauke da mamaki, sai kuma ya fashe da dariya ya ce ni ba sakarai ba, ta ya za a yi na sake da ni da ke mutuka raba takalmin kaza, idan na rabu da ke wa zan zauna, ke ce kaɗai wacce za ta iya ɗaukar ɗawainiya ta, da ke kaɗai zan iya zaman aure. Haushi yake bata da waɗannan maganganun, ta fasa ihu, na ce maka babu inda zan je sai ka sake ni, aure ne na ce ba zan yi ba, ko dole ne? Da mamaki yake kallon ganinta da gaske take maganar har cikin ranta. Bai san abin da ya faru ba amma daga gani abu ne babba tunda har za ta nemi saki daga wajensa. Yace tunda kin ce baki tafiya ni ma ba zan koma ba, sai mu yi zaman mu a Najeriya mu rayu tare da juna. Maimun ta daka mishi tsawa ta ce Adil ka dawo a hayyacinka ka fuskanci rayuwa a yadda take. Sau biyu kana tarwatsa karatunka saboda ni. Adil ban dace da kai ba, a zaman mu kai ne kake cutuwa, ina cutar da kai. Adil ya kasa da muryarsa ya ce Maimun da ke kaɗai na dace, da ke zan rayu, da ke kaɗai na dace a rayuwata. Ta saki ihu ganin tana raba shi da kiwon akuya yana faɗa mata kyalla ta haihu. Adil na gaji da wannan auren, ka sawwaƙe min. Adil ya toshe kunnuwansa, baby kada ki kashe min kunne, kamar zai yi kuka ya ce baby rigima. Ya sunkuya ya sama da ita zuwa master room, ta rikice mishi ya kasa gane kanta, kullum rikicinta akan sai ya sake ta ne. Ya rabu da ita yana mayar da abun barkwanci. Maimun ke ce rayuwata, ni ba sakarai ba ne da zan rabu da ke. Idan na rabu da ke in zauna da wa? Baby rigima, mu je sama na baki maganin rigimar ki. Ya sunkuya ya ɗauke ta tana mutsu mutsu ya shige swimming pool yana watsa mata ruwa yana dariya, sai da ya gama kashe mata jiki da salon soyayyarsa sannan ya wuce da ita a master room. Maimun ta rasa yadda za ta yi da shi, ba za ta iya tsayawa, ba ta son ta gudu da aurensa a saman kanta, idan ta tsaya zuciyarta za ta iya tarwatsewa. Zamo take tuna maganganun Ammi, zamo damuwarta take karuwa. Dukkanin yadda ta tattara confidence ta tare shi da maganar ya sake ta sai ya mayar da abun wasa. Ya ce ba zan iya rabuwa da ke ba, ke ce kaɗai wacce zan iya zama da ita, ke ce kaɗai za ki iya ɗawainiya da ni, da ke zan rayu. Ranar abin ya ishe ta, ta haukace mashi, ta rinka watsi da kaya tana ɓare su, tana wurgi da dukkanin abin da ya tare gabanta, ta fasa miro ta jiwa hannunta ciwo. Adil ya rungume ta yana bubuga bayanta, ki nutsu kin ga har kin jiwa hannunki ciwo. Ji ta yi ruwa yana bin kafafunta, tana dubawa ta ga jini ne yake bin kafafunta. Ban san lokacin da ta fasa ihu ba yayin da cikin ta ya murɗa yana mata azabar ciwo har zuwa mararta. Da gaggawa ya wuce da ita asibiti, hankalinsa tashi, ashe ƙaramin ciki ne da ita, a sanadin damuwa da sitir ya saka cikin ya bare. Adil ya shiga matuƙar damuwa, hajiyarsa Adil da alhajin su sun zo, Abbi da Hajiya kaka. Adil har hawaye yayi, Allah ya dora mishi son yara. Aka rarrashe sa, aka yi mata wankin ciki. Adil ne yake jinyarta, Ammi ba ta zo ba, anti ta zo tare da Usman da Umar sau ɗaya, daga nan ba su ƙara dawowa ba. Tausayi yake bani, yana da matuƙar son yara, amma na yi mishi sanadin cikin mu. Na rungume shi ina mai fashewa da kuka, ka yafe min Adil, ban san ina da cikin nan ba. Adil ya zagaya da hannuwansa yana bubbuga bayanta, ba laifinki ba ne, Allah da ya ba mu wancan shine zai ƙara ba mu wani. Ta girgiza kai tana ji ba ta kyauta ba. Ya nuna mata so amma ta saka shi a damuwa. Adil ba zan iya ba, dole ka sake ni, idan ka sanar da magabatan mu suka tirsasa ni na rantse guduwa zan yi in shiga duniya ku rasa ni baki ɗaya. Adil ko ka sake ni ko kuma in gudu in bi duniya. Adil ya fashe da kuka, wai Maimun me yasa kike son ƙarfi da yaji sai kin tarwatsa farin cikin mu? Ta Ƙara sautin kukanta tana girgiza kai. Babu wani farin ciki da ya yi min saura a rayuwata. Taban da aka yi min ba zai taɓa gogewa ba. Kalamai ne waɗanda ba su mantuwa. Idan na zauna da kai, cutar da kai zan yi, na saka ka damuwa, don haka gwara mu rabu. Adil ya ce, Maimun, ki faɗa min abin da ya faru. Ta ce, na yi alkawari akan zan sanar da kai, sannan sai ka sauwaƙe min. Idan ka sake ni zan faɗa maka abin da ya faru. Adil ya dafe kai yayin da idanunsa suka yi jajir kamar zai yi kuka. Ya ce, Maimun, na sake ki saki ɗaya. Ba taɓa ganin Adil a tashin hankalin da ta garshi a narar ba. Ta rintsa idanu tana mai girgiza kai, tausayinsa ya kama ta amma ba ta da mafita da ya wuce wannan. Ta zaro biro da takarda ta miƙa mishi, ka rubuta a rubuce. Adil ya amsa baki ɗaya, jikinsa rawa yake, hawaye suna fita daga idanunsa. Tausayinsa ya kama ta, amma wannan shine gata da za ta yi mishi a rayuwa. Bayan maganganun da Ammi ta faɗa mata, ba za ta ƙara komawa daidai ba. Ban dace da shi ba, ba ta fatan damuwar da take ciki ta shafe shi da dukkanin wani masoyinta a rayuwa. Shi yasa ta zaɓi ta yi nesa da su, ta bar su su yi farin ciki. Ya rubuta, ta amsa ta duba yayin da hawaye suka zubowa akan fuskarta. Adil ya ce, tunda na sake ki, ki faɗa min abin da ya faru kamar yadda kika yi alƙawari. Ta fashe da kuka sannan ta ce, Ammi ce a ranar da muka je asibiti na yi magana da ita. Komai ya faru sanadin maganganun da ta faɗa min ne. Na yi rikodin na komai a wayata. Ka saurara kafin in fito daga kewaye. Ta miƙa mishi wayarta tare da takardar saki wacce ya rubuta mata. Ta ɗaga filo ta zaro fefa ta ajiye a inda zai gani. Doguwar wasiƙa ta rubuta mishi tana mai bashi haƙuri akan hukuncin da ta yanke a rayuwarta. Ta miƙe tana tafiya tana waiwayen shi, ta shiga kewaye. Ta tabbatar da idan ya san abin da ta shigiyar ta toilet yake nufi da ba zai bar ta ba ta shiga ba. Ta shiga toilet ta rufe, ta buɗe window ta dira a waje, ta hau mota daga Katsina zuwa Abuja, daga Abuja ta hau jirgi zuwa Turkiya. Ta yi yawo ƙasashen da ke kusa da Turkiya kafin ta yi settling a ƙasar Turawa da suka haɗu da Mahir. Ta yi haka ne saboda ko da sun same ta kada su samu inda take. A matsayinta na mace tana da rauni, idan har tana son ta rayu ita kaɗai tana da buƙatar kasancewa mai baiwa kanta kariya da kanta. Abu ɗaya ne zaɓinta, boxing da Abi ya koya mata a Turkiya. Ta ci gaba da koyon boxing tana bugawa domin ta kuɗin da za ta ɗauki nauyin kanta. Maimun ta lumfasa sannan ta ce, wannan shine abin da ya faru da ni da kuma dalilin da ya saka na bar Najeriya na je abroad ina boxing. Ka saka ni tunawa da abin da ya faru a baya, ka saka ni tunawa da taban da yake bin ne a rayuwata, don haka sai ka yi haƙuri da ni. Abin ne idan na tuna dole na shiga damuwa. Kada ka yi kuskuren cewa mu je Katsina ko kuma ka magana da dangina. Mahir, labari na sirri na ne, kai kaɗai na yarda ka sani. Maimun, sirrinki sirri na ne, kada ki damu. Na manta in sanar da ke gobe Mamsi za ta wuce Umara. Oke, ta yi min magana idan za ta tafi. To mai sauraro, bari mu dakata ana da karanto muku wannan littafi mai suna Ban Dace da Shi Ba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood